Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sannan a cikin wannan shiri namu mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Yau ma ban fito a bidiyo ba saboda yanayi na aiki, ina ba wa kowa haƙuri da Allah a yi haƙuri. Kuma wasu suna min tambayoyi, bana ba da amsa da wuri, da Allah a yi haƙuri, yanayin aiki ne. Darasinmu na yau, kamar yadda na rubuta a title ɗin bidiyon nan, nace duk wani mai amfani da wayar Android wannan bidiyon zai masa amfani, sannan ko kuma wannan application ɗin zai masa amfani. Me wannan application ɗin yake yi? Wannan application ɗin, kamar yadda duk mutane masu mu'amala da wayar Android suna ɗauko application daban-daban akan wayoyinsu, amma me wani application ɗin kana cikin amfani da shi sai ka ga yana ta fito maka da talla, talla ta fitowa, ko kuma idan ka shiga website zaka ga talla ya fito, wannan talla ta fito, haka dai ga tallulluka daban-daban, musamman ma da tallullukan application. Wani lokacin kuma kana amfani da wayarka kamar haka, kamar yadda nake cikin nan gurin, kawai sai a ga talla ta fito ta koma, haka dai tallulluka su ta damun mutane, saboda masu developing na application din su suke sa wa'annan tallullukan, saboda tunan su ma suke dan samun kuɗi haka. To amma mai wani lokacin talla yana yin yawa akan application. Ya za ka yi ka dakatar da talla? Wannan application ɗin da zan nuna muku zai dakatar maka duk wani talla da yake fitowa a cikin application, ko kuma idan ka shiga website duk zai dakatar maka da wannan tallullukan. Yanzu me abin yi? Abin yi na farko, sai mu zo mu shiga cikin Play Store. Ana shiga cikin Play Store, a nan gurin searching ɗin nan sama, sai mu zo sai mu rubuta Blokada. Mun gani block, ga haka Blokada kana rubutawa gashi nan a ƙasa, wannan Blokada ɗin naka, sai ka danna a kai. Kana danna haka, kun gani Blokada Slim Block Ad Block No Ads Battery Better Battery. Abinda ake nufi talla ba zai fito ba, shine a ma'anar no ads, no ads. Sannan kuma better battery, sannan zai sa batir ɗinka kuma na kan waya ya ƙara yin lafiya. Idan ka duba review ɗinsa, mutum 3,000 ne suka yi review ɗinsa. Sannan ɗan shekara 3 abin da ya sama shi zai iya amfani da wannan application ɗin. Sannan mai mutum miliyan 1 abin da ya sama sun yi downloading wannan application ɗin. Kun ga duk application ɗin da za a ce mutum miliyan 1 sun yi downloading ba ƙaramin application ba ne. Sannan kuma zan sa muku link ɗin wannan application ɗin a description, ko da a ce kun nema ba ku gani ba, duk da dai na san kan cewa insha Allah kowa zai gani. To ni na riga na yi downloading wannan application ɗin, ba sai na ƙara downloading ba. Kawai sai yanzu mai sai danna open. Kai kuma da ka danna ka gama installing, kawai kai ma sai ka zo sai ka danna open. Kun ga ina danna open a haka. Idan kuka kula, menene abin yi? Abu na farko, yanzu kun gani aka ce Blokada is deactivated, ma'ana ma bai ma ya fara yin aiki ba. To ya za mu? Sai mun zo mun fara sassaita shi, sannan sai mu zo mu sa shi yanda ko da a ce mun shiga cikin application duk zai dakata mana da tallukan da suke zuwa. To menene abin yi? Sai ka zo nan ga guri nan da aka rubuta DNS is deactivated. Abin da ake nufi da DNS, domain name system, ko kuma domain name server, ya danganta dai a networking dai da dai kala dai duk wannan dai domain name system dai kawai dai ni ma na san ana yawan faɗa, amma akwai domain name server kuma shi ma duk haka. To menene yanzu kun gani me aka ce? Tap or hold to configure. Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. In ga haka kana dannawa haka zai buɗe maka haka. Yana budewa, idan kuka kula wayannan server server ne. Kun gani AdGuard, ga su nan AdGuard domain name, DNS family, ga su nan dai wayannan duka server server ne, domain name system. Kun gani ga su nan, kun gani DNS server list, ga su nan dai duka wannan zaka iya connecting da su. To amma me kun ga wannan gashi nan yanzu a kunne yake, yes, AdGuard DNS. Ya sai mu zo sai mu danna. Kun gani a yes yake a kunne. Sauran ma zaka iya zuwa ka kunna wasu don ka yi amfani da su. Wayannan server server ne daban-daban da zaka iya gwaggwadawa. Sai ka zo sai ka zo sai ka kunna nan gurin haka, sai ka danna. Kana dannawa, kun gani me aka ce? DNS is active. Yana rubuta maka DNS is active ɗin nan, kun ga ma'ana ya nuna kore. Duk inda ka kore a abubuwan nan zaka san kenan abu yana tafiya lafiya lau. Sai ka zo sai ka danna baya haka. Kana danna baya, sai ka zo me sai ka ƙara danna baya haka. Kana danna baya, idan ka kula zaka ga nan gurin gashi nan ya kunnu. Kun gani Blokada is active in DNS mode. Kun ga nan gashi nan ya kullu, za ku gan shi yayi kore, da ba a kore yake ba. Sannan kun ga nan AdGuard DNS shi ma ya kunnu. Sannan a nan gurin zaka ga mukulli. Wannan shi yake nuna maka kan cewa VPN ɗin nan gashi nan a sama. Kun ga akwai VPN a sama, yana nuna ma Gashi nan a saman nan, yana nufin VPN ya kunnu, ma'ana virtual private network a kunne yake. To wata waya kuma zaka ga an rubuta VPN. To duk application ɗin da ka shiga akan wayarka ta Android ka zo zaka yi amfani da shi, ba za ka taɓa gani talla yana fitowa ba in dai har wannan abin ka shiga ka kunna shi. To duk application.